Anti, lafiya? Me ke damunki?
Cikina ke ciwo.
Amma anti, kin je asibiti?
Wannan ciwo ba na asibiti ba ne. Duk sanda na samu juna biyu, haka nake fama da shi. Har sai mun raba lafiya.
Amma anti, ina ɗan da kike shayarwa?
Ai ya rasu.
Ya rasu? Allah sarki. Amma anti, ina ganin matsalar ki rashin tazaran haihuwa ne. Da za ki yi tazaran haihuwa, ko kina ɗauke da juna biyu, za ki kasance cikin ƙoshin lafiya. Haka ɗan da za ki haifa shi ma zai kasance cikin ƙoshin lafiya, anti.
To, Allah ya sa mai gidan zai yarda. Ai yana ciki yana jinki.
Ai na ma yadda. Duk mutumin da zai ji irin wannan shawarwari naki bai gamsu ba, to yana da matsala. Na haɗu da likita har yake sanar da ni mahaifar mace tamkar mace ce da zani ɗaya. Idan za a juri sa shi ana wankewa, cikin mako 2 ma yana iya mutuwa. Idan ko za a sa wannan makon, sai an yi sati ko wata 2 a sake sawa, to za a iya shekaru da zanin yana da kyau. Haka mahaifar 'ya mace take a wurin ɗaukan ciki, akai-akai yana kashe mahaifa. Wannan shawara da kika bamu, Allah ya saka miki da alheri. Waɗanda ba su gane ba, Allah ka ganar da su.